Tashi tsaye ka tashi.
Kai ne zaka musulunta? To musulunci na nufin miƙa wuya ga Allah, mutum ya sallama ya sadu da cewa ba abin bautawa da cancanta sai Allah, kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Kuma mutum zai sallah sau 5 a rana, zai yi azumin Ramadan wanda shi muke gab da karewa insha Allah. Sannan mutum zai ba da zakka cikin dukiyar da Allah ya hore mai. Bayani dalla-dalla kan zakka wannan kana bukatar ka je makaranta bayan ka karɓi kalmar musulunci yanzu. Sannan sai hajji. Waɗannan ana kiransu rukunan musulunci guda 5. Ka shirya za ka karɓe su? To ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To da wannan kalma ka zama musulmi ɗan uwanmu. Abin da ke kanmu yana kanka, abin da ke gare mu yana gare ka. Ba a musulunta don neman abin duniya ko don neman abinci ko don wani ya taimake ni. Dukkaninmu bayin Allah, Allah shine mai taimako. Saboda haka yanzu sai ka je wanda ka taho da shi ya yi wanka, kuma ka naɗa ma kanka suna a yanzu don muhimmi ne. Da can ya sunanka? Na? Ero. Tero. Daro. To shikenan, wani suna kake bukata? Sunanka Abubakar. To sai ka je ka yi wanka domin ka riski sallah tare da mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Amma ba'du, fa ya ibadallah, inna Allah rabbal alamin yaqulu fi kitabihi al-karim: ma asaba min musibatin في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما أتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. وقال أيضا: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والله بكل شيء عليم. وقال أيضا: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. عباد الله، نمر بحالة عويصة عصيبة شديدة، ولكننا بصفتنا مؤمنين سلمنا ورضينا بحكم الله رب العالمين، لأن الآيات الثلاث التي سقتها إلى مسامعكم ذكرت أن مصيبة ما لا تقع ولن تقع إلا بإذن الله، أهي كورونا أو أي شيء آخر، فبإذن الله رب العالمين. لذلك إذا جاءت المصائب فالمؤمن يحاول قدر الإمكان أن يكون منورا وأن يكون مثقفا وألا يكون همجيا، يحاول أن يطبق القوانين. انظروا كيف جينا اليوم، كل منا وجهه مغطى، هل وقع لك هذا من قبل؟ هل وقع؟ 4 جمعات فقدناها، 5 جمعات. هل مر بك مثل هذا الشيء في حياتك قط؟ إن الذي لم يقدر من قبل هو الذي قدر الآن. لذلك علامة الاكتراث، اصبر، توكل على الله، كن مخبتا، كن منيبا، كن رجاعا لربك وخالقك ومالكك حتى يأتي بالفرج، وما ذلك على الله بعزيز. فإن مع الأسر يسرا، إن مع الأسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. أسأل الله رب العالمين الكريم الجليل الرؤوف الرحمن الحنان المنان أن يمن علينا جميعا بالتوفيق والسداد، وأن يلهمنا رشدنا وقت المصائب والبلايا والكوارث. ولعلكم قرأتم أو سمعتم ما حدث لأجلاء الصحابة أيام خلافة عمر لما مات 20,000 صحابيا في طاعون أمواس في الأردن. مات في ذلك الطاعون أبو عبيدة عامر بن الجراح أمين هذه الأمة، ومات في ذلك الطاعون معاذ بن جبل، ومات في ذلك الطاعون شرحبيل ابن حسنة، ومات في ذلك الطاعون يزيد ابن أبي سفيان، ومات في ذلك الطاعون سهيل بن عمرو مع أفراد أسرته كلها. أليس هذا بعلم الله؟ فإذا ضربت الفتنة أطنابها أو بأطنابها عندنا نتوكل على الله. صلى الله العفو والعافية، إنه ولي ذلك القادر عليه. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijinmu sarkin baiwa, Jalla Jalaluhu, mai kaddara al'amura yanda yake so, akan wanda yake so, a sa'in da yake so, a kaifiyar da yake so. Ko ka so ko baka so ba, ko na so, son Allah shine so, sallama masa cikin sha'aninsa. ‘Yan uwa masu girma, kalli duk fuskokinmu, ba haka muka saba gani ba muka zo sallah. Allah da bai kaddara haka a baya ba, shi ya kaddara haka a yanzu. To sallama mai, zai yaye maka da yardar Allah. Jigon ta tunda takaitacciya ce saboda zarfin zaman wal makan, na gina huɗubar ne kan ayoyi guda uku. Aya ta farko da na karanto tana cikin sura mai lamba 57, ayoyi 2, 22 da 3. Allah ya ce, fassara, babu musiba da za ta kasance a bayan ƙasa face dama a rubuce ki a cikin littafi tun kafin lokacin ta ya zo ma a halicce ta. Lokaci ake jira, in ta zo za ta zo, za ta ƙare yayinta, kuma Allah zai kore ta. Wannan imaninmu ne. A lokaci guda sai ka ɗau matakin da ya kamata don kare kai daga fitina. Irin matakin kenan, ka sa wannan abun a fuskarka, bandejin fuska, sannan ka yi amfani da sabulu ko kuma sanitizer. Duk mataki ne, baya hana kuma hukuncin Allah ya kasance. Fatanmu Allah ya kore mana ita, ya kawo mana kwanciyar hankali da zama lafiya. Aya ta biyu ita ce wanda Allah ya faɗa cikin Sura Taghabun, sura mai lamba 64, aya ta 11.
Ba musiba da za ta faru sai da izinin Allah. Sai ce wanda ya imani da Allah yahdi qalba, Allah zai shirya da zuciyarsa. Allah mun yi imani, mun sallama, ka gyara zukatanmu. Aya ta ƙarshe tana cikin Baƙara aya 155 da 6 da 7. Fassara: za mu jarrabe ku da tsoro, ana cikin tsoro, da yunwa an shiga cikin yunwa, da tawayar dukiya an shiga. Yi mamakin kuɗaɗe da aka yi hasararsu a dalilin wannan annobar a mataki na duniya, da hasarar ɗan icce da kuma rawuka an mutu. Allah ka ji kan waɗanda suka mutu a wannan annoba, suka mutu da imani da ma matar kama da haka. Allah ka rubuta musu shahada. Amma sai Allah ce ka yi bishara ga masu haƙuri. Su ne suwa? Ya ce waɗanda idan wata musiba, kaga musibatun ya ce bin nakira, ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah muna ƙara jaddadawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, qumu ila salatikum.